Da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Wani guntun episode na Open Discussion. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobin mu da ake daukawa. Ai kira mu duk lokacin da muke shirin. Kana da wani contribution, wani magana, kana ka kira, ka zo ka tufa albarkacin bakinka, ka zo ka fada magananka. Amma tuna, Qibla FM ba a kira gaya, Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya. Muna entertain tambayoyi kala-kala. Wani tambayan da muka gan yayi yawa cikin inboxin Qibla FM, tambayan question shine wai shin should the Chief Imam Sheikh Nuhu Sharubutu resign? Wai shin ya kamata ya resign? Tambayan nan kenan da aka jefo yawa. Wannan tambaya kuma yana da ya kamata mu duba shi, amma mun yi magana da ya kaɗan kan shi. Ya kamata ya resign? Should he resign? Mu yi magana. Brilliant. Wannan tambaya bari mu shi da sauri-sauri kuma mu fada abin da yake mun fahimce. Na farko, waɗanda suke tambaya wai shin lokaci ya kai Chief Imam ya resign, tambaya ne. Resignation kan wani basis ya kamata a yi wannan tambaya? Kuma an suka jefo wannan tambaya suna neman ra'ayi mu kuma. Ni kuma kowane tambayan ya shigo to Qibla FM, in muka yi magana kan shi, ni kuma ina ba da ra'ayina, kai kuma kana da ra'ayinka, kai ka ba da ra'ayinka. Isa waɗanda suke tambayan shin lokaci ya kai National Chief Imam ya resign, suna tambaya, sun turo to Qibla FM. Abin da zan fada na farko shine ya resign kan wani ground? Kan wani ground ake entertain wannan call for resignation? In dai kan wani ground cewa kaman ya yi laifi ko ya commit wani offense ko crime, then the answer is no. Ra'ayi na kenan, bai need ya resign. Domin as far as na sani, ba wani kotu Ghana ko wani kotu cikin Africa ko wani kotu cikin Europe ko duniya ma ko America da ta taba kamun shi da laifi ko da ƙwaya ɗaya. Bai taba yi a samu wannan case ba. Amma shin yana laifi? Yes, yana laifi. Amma in this case, laifin da zai kai to wannan call for resignation, wani kotu ko wani abu, ban taba gani ba. Balla ce ya jayi wani abu da abin ya jawo wannan call, ban taba gani ba. A maybe wanda suke tambaya su suna da, I don't know, ni ban taba gani ba. As far as ni na sani, mutumin kirki ne, bawan Allah ne wanda yake yana yi ma addinin Musulunci hidima ƙwarai daga Ghana da kuma Africa. Amma muka change huskan wannan tambayan, akwai wani ɓangaren da zan yanji tambayan nan in ce yes. Akwai wani ɓangaren da zan ji wannan tambaya guda gudan ga in ce yes, ya kamata ya resign ko ya consider ya resign. Ta wani ɓangare kenan? Zan yan duba ta ɓangaren yawan shekaru, old age, old age da kuma health ground, yawan shekaru da lafiya. Based on wanga two criteria, zan yan duban ce kamar yes to the answer, should the Chief Imam resign? Zan duba yes, domin yawan shekaru, muka ce yawan shekaru da muka duba wasu estimate, Chief Imam ya ci 104 years old, yana da yawan shekaru 104 years old. Sa'an nan kuma at the age of 104, ko kai wane ne, ka samu challenges na lafiya wanda zai limiting ka, baka kana deliver kan wasu ababen da yake ka saba yi in the past, ya affecting ka.
An muka duba manya-manyan mutane cikin duniya na zamanin mu ga da kuma in the past, sun samu wannan test. In sun live, sun gan wato old age, suna fuskantar wasu matsaloli here and there na lafiya da yawan shekaru ke kawowa. Kan wannan ɓangaren na ce yes, ya yi consider resignation, ya so zama wato ya maintain position na baba da kuma kaka, amma wannan role na chief imam a aiki ne yana da wuya, yana take a toll kan bodyn mutum. Ya yi consider wannan lokacin na kaman he should resign, ya samu ya refreshing jikin shi, ya samu hutu for his own good. Yana da kyau haka nan. Amma to wasu element ba su fahimta ko kuwa a'a, suna da interest da irin wannan resignation nan ya mean ya gwada kaman dukkan suna da wani positions, in suna da wani influence, in suna da wani abincin da za su ta ci ko suke ci. To in ya resign, wannan mutanen duka sun zama jobless. Yanzu wani da ake bin shi domin yana kusa da chief imam, mai shi ya zama zero. Wani da ake bin shi domin ana neman chief imam a bashi wani kuɗi, shi mai shi ya je gan chief imam, ya arrange wani visit, chief imam a doko shi da mota kawo, mai shi ya zama zero. Wancin da ake ganta in za a daura wani aure, shi a ce tana close to chief imam, ta je ta gan shi ya zo daura auren nan, an bar kiranta, an bar bata wannan contracting nan. Wani kuma da yake wani ya aihu, shi ke arrange ya kira chief imam, a doko shi da mota a kawo shi wurin auren ko sunan, shi kuma abin ya cease, ba shi da wannan influence. Kuma wanda zai inherit wannan role, zai zama the next chief imam, mai shin shi zo da mutanen shi, ko mai shi kila is select wasu da ba wa'anga mutanen gaba. To nan wa'anga mutanen da za su rasa kujeransu da influence, su ba za su entertain iri wannan abin ba. In dai domin su ne, ko malam ya ci 200 years, su ta jawo shi ya shiga ya fito, su ta yawo da shi, ya ci gaba yana aikin nan, ya ci gaba da wannan position na chief imam. To wannan mutanen nan ba su consider wannan effect da old age yake have kan mutum. Suna consider bottom line su, kuɗin da za su samu da kuma kyautan da za ta yi musu domin suna kusa da wanga bawan Allah Sheikh Osman Nuhu Sharubutu, the Chief Imam of the Republic of Ghana. Wannan mutane ba su consider. Amma mai sauraro wanda yake adili, wanda yake yana da zurfin tunani, zai agree kaman duk lokacin da kake da wanga yawan shekaru 104, akwai challenges. Ba sauƙi ba ne up and down wannan position. It's not easy. Ina take a lot. Ina take so much. Yana take so much. Domin akwai wani lokaci da inda ba consider wannan resignation ba, yana ya sa lafiyan bawan Allah da kanshi in danger. Lafiyan bawan Allah da kanshi yana in danger shi. In what ways ko which ways? Shine example. Za ya zo wani wuri publicly, a zo, yana faruwa fawo, yana faruwa cikin ƙasar mu United States of America. President Joe Biden yana ci wanda yawan shekaru yake limiting shi cikin shugabanci. Ya qualify, yana da strong resume. Cikin US Senate muna da Mitch McConnell. Mitch McConnell, for many years ana ce mishi ya consider ya resign as the leader of the US Senate. Ya consider domin me? Domin yawan shekarun shi. Ana ba shi shawara. To shi kuma da mutanen shi, abin da yasa suke reject wannan abin na, domin position da yake riƙe da shi na very influential position ne. Kujeran shi na da nauyi ƙwarai, kuma waɗanda suke tare da shi kuma suna da influence domin matsayin da yake da shi. Ta wannan leadership role nan ya bari Yana hesitant, bai so ya sake koko ya heed to wannan wato call for him to resign on old age da kuma health ground. Bai so ji wannan abin nan. To shi wannan Mitch McConnell da muke magana da shi, muke zancen shi, ya ci 81 years old, 81. To da ya ki ji, mutanen da suke handling shi suka ki bari ya ji wannan shawaran, ya za kawo lokaci in aka kawo shi bainin jama'a ya zo ya ba da speech ko ya yi magana, da ya fara magana she freeze, she ka gan bakin ya kasa, bai yi magana, she wani abu kuma ya fito bakin shi. Wani wato situation ne da yake in ya ji da wannan shawaran nan, da daga shi da iyalin shi cikin daki za su yi ƙoƙari su ba shi treatment, su handle shi ya samu kwanciyar hankali, etc etc. Amma she zamana with wannan old age nan yana engage cikin aiki mai wuyan wanda yake ƙarfin shi na jiyan nan daban ne da na yau. Shi yasa ya sa in ka je YouTube za ka gan instances da daman da lafiyan shi da challenges yake fitowa publicly. Yana kai wannan situation na wani lokaci na you don't know when, ba ka san yaushe ba ne, wani lokaci ne. To wannan kuma abin da ya kamata a consider ne, abin da ya kamata a consider ne. Amma at wannan old age na kana need privacy, kana need peace, kana need kwanciyar hankali. Wannan kai kawowa da position na yana take more than that, bai baka dama ka achieve wannan ababen nan, bai ba mutum dama. Yana cikin abin da zai sa in aka yi wannan tambaya, should the chief imam resign, ta wannan fusken nan, old age da kuma lafiya, grounding lafiya. Na ce yes, good question ne, kuma akwai potential for wannan magana koko in ni ne na consider domin duba mu je cikin tarihi ma, mu je cikin tarihi. Annabawan Allah ba lokacin da suke ƙarfafa addu'ansu wurin Allah ya ba su wanda zai gaje su da sauri-sauri kamar lokacin da suka soma manyanta, su fa ya fara kamun su, gwiwa ya fara sanyi, lokacin suke karfafawa suna neman wanda zai gaje su, domin sun san kaman with wannan old age nan ba za su iya su ci gaba da wannan heavy load ba. Annabawan Allah kenan, su kenan. An samu Annabi Zakariya, kowa san zancen shi, da su ya kama shi, shige shi, ya fara samu irin wannan limitation, shi addu'an shi ƙarfi, yana roka Allah ya bashi wannan da zai gaje shi, zai zo ya relieve shi, ya relieve shi, ya ɗauki mishi wannan weight nan. Wani lokaci shi kuma ya samu wani retirement, samu wani retirement, ko mu ce ya take lesser role, wanda ke da nauyin nan ya relinquish ba wato wanda gwiwa ke da ƙarfi, shi kuma da gwiwa ya sanya ya zauna gefe, ya zama wani fatherly figure yana guide mishi. Yana happen wa, yana happen wa. Wannan annaba ba su suke bar wani mai ba su wannan shawara ba, suke consider themselves because they know, sun san responsibility na, sun san role su. It's something big, huge, sun sani, they do it. An muka duba not too long ago, daga wato Vatican an samu Pope Benedict, shi kuma shi resign, ya ce health ground, lafiya da yawan shekaru, shi resign, ya ja gefe. To so da yawa irin wannan timely resignation based on old age da health grounding na yana ƙarfafa institution. Shi ya sa an ka duba duniya, wasu offices sun yi ƙarfi kuma tarihinsu ya daɗe, legacy da generations da dama sun zo sun bi cikin kofan, sun zauna kan kujeran, kujeran kuma yana nan har yau har gobe.
Yana nan har yau har gobe. Za ka doki daga recently, mu doki kuma wani wuri kamar Spain. I believe Spain da kuma, was it Japan or some places? Ga baba ya ce tsufa ya kama shi, gajiya ya zo mishi, zai janye, ya doki kujeran sarauta ko wani mulki ya ba dan shi domin mai shi ya ci gaba da aikin nan. Wannan lokaci ya kaman wanda ke da role nan da ya sauka based on old age, mai shi ya zama wato brain behind kujeran nan. Ina happen wa. It's a good thing. It's good. Domin wannan lokaci ne mai shi na consider, yana duba wasu ababai da dama. Wa'annan kujeran da yake sun last, cikin abin da suke consider, suna duba in dai ba su yi wannan decision ba, what comes tomorrow? What comes tomorrow? Mai shi na wannan tunani, suna duba wannan abin. Suna duba wannan abin nan. Old age ya fara bugun mutum, kana bada wato way to certain things. In kana zuwa wani wuri da kanka ne, da shekarun ya yawa, shi ka fara aika wani. In ya zo ya karu more, shi ka take even more wato steps, ka limit role nan. Wannan duka is good for the institution, for wannan kujeran, it's good. Ba wani kuma wanga bane, domin yawan shekaru, old age, da kuma wato sanyin gwiwa, ko mu ce health challenges, ko kai wane ne ya affecting ka, ka samu wannan lokacin da zai zama maka matsala da ya sa ka consider wani abu ko cikin gidanka ma. In kai baba ne, kana da gona inda kake zuwa kai kawowa, kai ke own wurin. Kana yin rana ɗaya ka ce, "Dana, kai gonan na na sa hannunka, yanzu ni na sauka, kai ne sarkin gonan." Ka gani, kana gida, amma in yaro ya je zo, in ya samu wani matsala wurin da kai dai zo ya ce maka, "Baba, gonan nan watanni da ya wuce kaza kaza," shi ka bashi shawara. Ka gani, amma kai baka zuwa wurin da wannan yawan shekarun kana deal da wannan situation na. Shi ya je deal da shi, amma ya kawo maka wani problem da yake face, kuma ka bashi experienced and wato wisdom, advice da kake da shi based on wato experience nan, ka bashi abin ya ci gaba ya aiki. Nan in kai da yawan shekarun kan nan ka saura gonan nan, gonan ya bata, gonan nan ya zama zero. To lokacin nan in ka ce ka resign ko ka bar gonan yanzu dan ka je doki gonan, ka bari abin ya bata yanzu, sai ka ce dan ka je doki gonan nan. Think about it. Yanzu ka gan family nan ka kawo musu yunwa, ka kawo musu problem, ka kawo musu kuma baya kenan. It's a fact. Amma kafin the moment ka gan kaman abin ya sama zama headache daga gonan nan, shi ka gaya ma dankan nan kaman take over. A gani ƙarfi da kai kawo wannan energy da ke tare da shi ya lead wannan aikin nan forward, ya yi shi da kamata, abin ya look good. Amma kai ne the brain behind it, the experience ka zai ci gaba da abin nan. Wannan example ne. Shi yasa in tambaya ya zo kan wannan scenario ga, akwai answers guda biyu ko cikin kusan biyu haka. In ka ce should he resign, ba ce maka yes or no, ko should he consider to resign. Shine in ka ce based on what? Based on ya yi wani laifi ko wani kotu ta wangan, then no, ba wani abin da yake kotu ta kama da shi wani laifi ko wani abu. No, amma in dai ya zamana based on yawan shekaru da kuma lafiya, duk wanda ya ce maka wannan is out of the question, mai shi na yana cikin waɗanda suke cin amfanin wato kai kawowa da movementin da ake yi da bawan Allah nan. Shi yasa mai shi bai baka wannan, bai entertain wannan question nan. Wani na nan da bawan Allah ya ce ya resign domin yawan shekaru. In chief imam yau in ya ce saboda yawan shekaru Da kuma health ground, lafiya, zai resign as a chief imam, a doki kujeran nan a ba wani daban. Wasu mutane na nan za su ce ba su yarda ba, ba su so. Domin me? Ba wai domin su suna gan kaman wani a domin abincinsu ya kare. Ba wanda zai kira su kuma ce, na san kana kusa da shi, zan baka wani kuɗi, zan yi aure, don Allah ku yi yanda za ku yi, ku doko shi da sufancin shi duka, ku kawo shi dole asuba zai daura wurin nan. Wani na nan suke karɓan kuɗi sun te da shi. Wani zai ce kamar a'a, matan shi ta haifu ranar kaza, sai ce maka ai malam wallahi bai da lafiya, tuware tuware da sauransu. Me shi ce, hey, na baka $1,000, an kawo malam by force. To ire-ire wannan mutane ne ya karɓi thousand ne sa da ƙunshi yana aljihun shi, ya zai ce maka ma ya yarda da wannan abin? Bai entertain, bai entertain. Shi yasa wani abu ne da yake shine the best best chief imam da aka taba samu cikin tarihin Ghana. One of a kind, brilliant individual, strong-minded, experienced, good person. Amma ya ci 104 shekarun shi kenan. Ya ci 104 shekarun shi kenan. Akwai need wannan ya consider. Ba ka ga faultin shi, amma at the age of 104, all the good things in da zaka faɗi gaskiya ne. Ba ka change wannan reality kamar he's 104 years old. That's a lot of years kuma a lot of mileage. Consider open discussion. You're welcome. Ka ba da opinion ka da shawaranka. Until the next one, suna na Fuad Umar, and I hope dukan ku have a good day. Mun dawo mu yi more formal discussion. Na ce muku salam.